Ƙara fitowa, ranki ya daɗe.
Barka. Lafiya kuka fito da ni a wannan lokacin?
Ranki ya daɗe, mun gano miki wata hanya ne a sauƙaƙe wacce za a shigo miki da hodar cocaine ɗinki cikin sauƙi.
Ba na so na ƙara kuskuren da muka yi a baya. Saboda ka san mistake is not a mistake, but repeating a mistake is the great mistake. So ba na so ku ɗora ni akan keken ɓera irin yadda muka yi muka samu matsala a baya.
Timoti, gaya mata.
Hajiya.
Are you serious?
I'm very sure.
Really?
Yeah.
Wow! Wannan shi ake kira da amfani da number 6. Five sense organs, sense of hearing, seeing, smelling, tasting da kuma feelings. Sai kuka yi amfani the most important number 6. That's a good job. Na ba ku go ahead ɗin. Duk abin da kuka ga ya dace, just do it. I'm very happy. Wow.
Matsayi sai mai matsayi, matsayi.
Mun yi magana da DPO. Ya ce yana yaba yadda kike gudanar da aikinki. Yana jin daɗin yadda duk wani assignment da aka baki sai kin yi accomplishing ɗinsa. Ya ji daɗi sosai ƙwarai da gaske.
Thank you, sir.
In banda ma ya tafi CP briefing, da da kansa zai gaya maki wannan maganar. Kuma da akwai wani albishir da nake so in yi miki. Ya ce kina ɗaya daga cikin mutane biyar da aka yi forwarding sunansu za a ƙara musu girma by next year.
Wow, amma na ji daɗi.
Haka ake son young officer like you, waɗanda suke da talent, suke da ƙwazo, suke da himma wurin gudanar da aikinsu.
Wannan umma na ta ji za ta ji daɗi sosai. Dama kullum burinta ta ga an ƙara min girma.
Na san wannan.
Thank you, sir.
Put more effort again. Thank you. You can go.
Sani ba ta hana aje, zana tsaya ba zan gaji ba. Zan kama duk wanda za ya aikata abin da bai kamata ba. Ga shi da ɗan ba da ɗan mara akan aiki ba zan gaji ba.
Hello?
Kula da sara da sassaka ba za su saka ni fargaba ba. Fanni na aiki na ɗan mara rago ba za ya.
Ba zan yarda da kai ba, Timothy Dalton, har idan sai na ji muryar Nazifi saurayina. Sai in maka abin da kake so in yi. Nazifi, me ya faru ne? Kuna ina ne? Nazifi! Eh, na gamsu, me kake da buƙata in maka? Eh, zan yi maka.
Muddin idan za ka bar saurayina Nazifi da ransa. Idan kuma aka samu akasin haka, wallahi sai na kashe ku dukanku. Okay?
Ibrahim. Kalle shi da kyau. Zan haɗa ki da shi domin za ki nemo mana wata hodar cocaine a wani gida. Sakamakon shi ne ya san inda hodar take, amma kwamfutar Android ta nuna akwai kayan laifi a ciki. Shi ne nake so ki yi aikinki na ɗan sanda domin fito mana da abin da muke so ba tare da mun samu matsala ba.
Yanzu wannan abin ya yi kyau da ku kenan? Ku riƙa kawo abin da za ku cutar da mutane a matsayin business don kawai za ku samu kuɗi?
Wannan bai shafe ki ba. Idan kika yi mana abin da nake so, Nazifi ya tsira. Idan kika ƙi, to zai mutu.
Yanzu menene mataki na gaba?
Ni ne next level.
Ba ka da matsala, duk inda za ku je kuka haɗu da 'yan diros ko ma'aikata, kai ba ka da magana da su, ita ce take da magana da su. Buƙatar mu ɗaya kawai, ta fito mana da hodar mu, mu kai wa Hajiya ita, sai mu bata Nazifin tsiyarta.
Gaskiya ne oga, duk yanda kuke so haka za a yi.
Sani sani ba ta hana aje, zana tsaya ba zan gaji ba.
Zan kama duk wanda za ya aikata abin da bai kamata ba. Da shi da ɗan ba da ɗan.
Yanzu kai da kake yi wa Stumotu wannan aikin, har nawa suke biyan ka da kai yadda ake cin amanar ƙasa tare da kai?
Wannan ai ba abin da shafe ki ba ne ba. In kina tana in daina aiki da su, akwai aikin da zaki bani?
Ko ba zan baka wani aiki ba, ai ana haɗa kai da kai ne ana cutar da jama'a a bisa wannan business naku.
Sai an kula kashi yake ɗoyi. Ni fa umarni suka bani kuma suna biya na, don haka dole ne ne musu abin da suke so.
Ya kamata ka canza sana'a in ka ga dama.
Na gama makaranta shekara 3 da suka wuce, amma ba aiki. Me zai sa wanda in samu na zubar da shi?
Matsayi, matsayi, matsayi.
In ka ga dama. Daga lokacin da kuka sako min Nazifi, ɗaya bayan ɗaya za ku kashi kashinku a hannu.
Matsayi. Ga mai matsayi, ga mai matsayi. Matsayi, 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 matsayi. Ga mai matsayi, ga mai matsayi. Hoi, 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 hoi. Matsayi, sai mai matsayi.
Hello, assalamu alaikum. Ranka ya daɗe. Wallahi na zo na ƙofar gidan nan fa wajen awa 2:30 ban ga wani ya shiga ba, ban ga wani ya fito ba. Shi ne ce bari in sanar da kai halin da ake ciki. Wallahi. Okay. In taho kenan? Okay, sir. Thank you, sir.
Ranka ya daɗe, baƙi ne DPO ya ce yana so ku gana da su.